أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يوم مساء البركة، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan sallama, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya sake kaddara haduwar mu a wannan darasi na 11 a cikin wannan littafi na Suwar min Hayatin Tabi'in, kamar yadda aka saba gabatarwa a wannan masallaci a kowace safiya ta Alhamis. Yau ma 2 ga watan Shawwal shekara 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan hudun miladiya 2024. Allah ya sake kaddara haɗuwar mu don mu ci gaba da wannan karatu. Muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ka karɓa mana, ka nuna mana ladarsa a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa, bayan Allah, wannan darasi darasi ne da yake bin rayuwar bayan Allah magabata, musamman tabi'ai, wato karni na biyu. In ka cire karnin sahabban Annabi rahama alaihi salatu wassalam, cikin karnonan da shi Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya shaida da cewa su ne mafifitan al'umma ko mafifitan karni. Ba don komai ba sai don mu dibi rayuwarsu ta alkhairi don mu yi koyi da ita. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka. Muna kan darasi ne akan tabi'i Urwa bin Zubair, wanda darasin da ya gabata mun ji yadda malam ya ɗauko mana tiriyan tiriyan suna matasa a cikin wani dare bayan faduwar rana, sanyi ya fara sauka, suna zaune a ɗakin Allah a Ka'aba kusan su huɗu, amma abin da suke tattaunawa kowanne daga cikinsu menene burin shi na rayuwa, wanda kaga tun nan darasi ne ga matasan. Ka kai ta matashi ya kai matsayi a ce menene buri ne kuma wani mataki ya ɗauka da cimma wannan burin, amma da za ka zama da shi kuna tattaunawa sai ka gane bai da wannan alƙibla, babu wannan tsari. Allah ya samu gyara wannan. Kowannen su ya yi buri, shi ga burin shi na rayuwa. Kuma a darasin da muka karanta ɗaya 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 su guda uku ɗin, kowanne a yi mana ishara sai da ya cimma buri ne. Amma kar ku manta shi tabi'in Urwa bin Zubair, lokacin da ake wannan tattaunawar, mai ya zaɓa ya zama buri ne a rayuwa? Ya ce ya zama malami da zai zauna yana ba da ilimi. Ba ku san kowa ne ne tabi'in mu ba, shi yasa za ku yi mamaki ya zaɓa, ku yi mamaki ya zaɓi haka ba. Amma dai yau insha Allah za mu ji Urwa ɗan wani gida ne, wani irin matsayi gare shi har da zai zaɓi malanta koyarwa a matsayin buri na rayuwa. Don mu gane irin yadda shaidan ya yaƙe mu yanzu a gwamnatance ma, ballantana ɗaiɗaiku. Irin tsarin gwamnati ya nuna mutane su ƙaurace mai tsarin koyarwa saboda yadda ba a bashi muhimmanci ba, wanda kuma duk al'ummar da suka ƙaurace ma tsari na ilimi, da al'umma ta rubuce kenan. Allah ya kiyaye. Ka diba yadda a gwamnatance ba a ba tsarin ilimi muhimmanci ba. Ko yaran gidanka ka zauna, in sun kai su kaza, kai ne a burin ka ya ke sai kaza, babu wanda zai ce yana so ya zama malami, saboda irin ganin yadda aka tozarta malanta.
Bari mu ji gidan da Urwa ya fito kamar yadda malam ya zayyana a nan. Yace wulida Urwa bin Zubair. Asali dai shi tabi'in Urwa an haife shi ne lisanatin wahidatin baqiyat min khilafati al-Faruq ridwanullahi alayhi. An haifi tabi'in Urwa lokacin da sarkin musulmi Umar dan Khattab yana khalifa, amma shekara ɗaya ta rage mulki ne da kare aka haife shi. Ko da aka haifi Urwa, sarkin musulmin wannan zamani Umar ne ibn Khattab. Amma bayan shekara guda da haihuwar Urwa, ‘yan ta'adda suka kashe khalifa sarkin musulmi Umar ibn Khattab. To a wani gida aka haifi wannan tabi'i? Yace fi baitin min a'azzi buyutil muslimina sha'ana. An haifi Urwa ne ba ƙaramin gida ba, a wani gida wanda kana iya cewa yana daga cikin mafi girman gidaje a musulunci. Yana daga cikin mafi girman gidaje a musulunci gidan da aka yi Urwa. Wa arfa'iha maqama, yana daga cikin gidajen da suka fi girman mukami in ana lissafi a musulunci, aka ce daga gida kaza to sai gidan Urwa. Kaga ashe ba ƙaramin gida ya fito ba. Amma dai ya za mu gane haka? Mala ya ce fa abuhu, mahaifi ne, huwa Az-Zubair bin al-Awwam. Mahaifin tabi'in Urwa shine Az-Zubair ibn al-Awwam. Ila abin bai fito ma fili ba sai ka san shi wane ne wannan Az-Zubair ne. Yace hawariyu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa awwal man salla sayfa fil islam wa ahad al-ashrati al-mubashirin bil janna. La hawla wala quwwata illa billah. Yana lissafin darajojin mahaifin tabi'in. Yace daraja ta farko ta mahaifin tabi'in mu, ya yi sa'a yana ɗaya daga cikin hawariyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tataccin sahabbai na kusa-kusa na musamman ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko sahabbai ba daraja su kai ba, mataki mataki ne ko ba haka ba? To mahaifin tabi'in yana daga cikin manya-manyan sahabbai na kusa ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ya faɗi haka lokacin da maƙiya Allah suka taru za su kashe shi, annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda da'awar ida annabta, ya ce man ansari ila Allah. Allah ne ya tashi jawabi ya ce qala al hawariyuna, yan gani kashe nan annabi ke, yan gani kashe nan annabawa waɗanda su an mudda ga annabi duk yadda ta kama, su ne hawari. Annabi Isa na da su, li kulli nabiyyin hawari, kowane annabi yana da irin waɗanda da su ne Allah ya taimaki annabi har da a wancan Isa. To mahaifin tabi'in Urwa yana ɗaya daga cikin su, matsayi ne na farko ke. Sannan wani matsayi na biyu, awwal man sallat sayfa fil islam. A musulunci jihadi jama'a yana da daraja ko ba daraja? Babba. To a musulunci in kana bin tarihin addinin musulunci, mutumin da ya fara zara takobi don ya yi jihadi saboda Allah shi ne mahaifin Urwa. Duk duniyar musulmi shi ya fara zare takobi ne daga gobe saboda jihadi fi sabilillah. Jama'a wannan daraja ce ko ba daraja? Babba.
Wata daraja ta shi wa ahadu al-ashrati al-mubashirin bil janna. Akwai wasu mutum 10 da Annabi rahma alaihi salatu wassalam ya yi bishara da aljanna. Ba su kadai ne Annabi ya taɓa wa bishara da aljanna ba, amma su dai hadisi na ya rawaito su. To mahaifin Urwa yana daga cikin su 10 ne. Duk riwayoyin da zo kai tsaye Annabi rahma alaihi salatu wasallam yake ambata sunansu, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, har zuwa na ƙarshen su Abu Ubaida ya ce fil janna, su 10. Daga wanda Annabi rahma yake yana aljanna, kai me zaka ce? Don Allah, wace hasada gare ka har da za ka iya buɗe baki ka yi magana ga mutumin da manzon Allah yake da yake yana aljanna? Amma ka dibi irin shakiyanci, rashin arziki, don rashin arziki ne kutsa ma mutunci irin wa'annan bayan Allah. Dole ka tausaya ma wanda haka yana cikin wannan hali. Annabi rahama alaihi salatu wasalam ya shaidi mutum ya ce wa da kan nan aljanna ne, ai ta kare jama'a. Wace irin hasada za ta biyo baya har mutum ya je yana iya kutsa ma darajar irin wa'annan bayan Allah. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu daga fadawa irin wa'annan bala'o'a. Wallahi babu tsoron Allah, babu kuma a wai mutum ya zauna. Ina ganin wani ko shekaran jiya na kalle shi akan mimbari yana wa'azi, yana cewa ai nan da za ce Abubakar ake magana da su Umar, da ce waɗannan kan ƴan wuta ne. Ya ce mu a turas namu abin da muka gada na ilimi, wayannan sun mutu suna kafirai can gabaki ne kuma ba su duba ba. Abubakar da Umar da wannan ne wani bala'i ya kai wannan saboda ya ce mu a turas namu wayannan ba su sun mutu ne suna kafirai, Allah bai taɓa gafarta musu. Sai ka ce gafara ga uwaye ne take. Saboda Allah, wani irin wallahi akwai ban tausayi ga irin wannan. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Matasa suna nan suna ta fadawa irin wannan bala'i. Ya ce to kaji darajar mahaifin tabi'in. Jama'a an ji ɓangare ko? Mahaifi na fake nan kawai. Kasan wani yakan yi sa'a in an shiga gehen mahaifi ne zai ta zo tiryan tiryan duk girma da girma saman girma. Amma an ka dawo gehen mahaifiya bai samu wannan ba kuma. Sai ka zo kila tana cikin wani gida na ƙasa. To shi tabi'in mu wa ummuhu, ka san mahaifiya ce? A'a, ce hiya Asma bintu Abi Bakr. Asma'u iya ga sahabi Abubakar As-Siddiq ita ce ta haifi tabi'in. Jama'a ji na ma daraja ko? Al-mulaqabatu bi zati nidaqain. In dai ba a gane darajar ta ba, in aka faɗa ma lakabinta na zatin nidaqain, ka san wace ce ita? Annabi rahama alaihi salatu wassalam ana cikin rudu a garin Makka, mushrikai sun kai ko a yanayi sun hana musulunci da musulmi shakat. Har Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya Allah ta'ala da kai ne ya ba Annabi dama ya ban Makka, Makka ba ta zama. Ba don Allah bai iyawa ba jama'a ko? Annabi rahama dan gatan Allah, wannan dan ya nuna mana ana son a jarabi mai imani dan me jarabawar da fuskantar matsalar da za ka fuskanta wani abu ne da zai kara ma girma da samun aljanna maɗaukaki. In ba don haka nan ba, mushriki ya isa ya hana Annabi shekara a ce Annabi ya bagari saboda Allah. To ne darasi ne Allah ke koya mana. Da Allah ya ba Annabi ne sai haka nan saboda ya kama sa da irin kamun da ya so su kai koli su kai farko a yi masu azabar da ake so a yi masu, shi kuma a ƙara daga daraja ce saboda gwargwadon jarabawar da muke ya fuskanta gwargwadon daraja ce a wurin Allah. Annabi ya ce a yi hijira. Manzon Allah alaihi salatu wassalam bai faɗa ma kowa wannan ba sai Abubakar, babanta, baban Asma'u. Ya ce ka ji abin da Allah ya umarta. Sahabi Abubakar ya ce to a yi tahiyar da ni. Manzon Allah ya ce an sa ka jikinta. Jama'a akwai daraja ko babu?
Ko gwamna zai yi kwamboyi zuwa Abuja ya ce a lissa ba da wani, ina ganin har albashi ake yi, ko ba haka ba? Gwamna ya ce da ni za a tafiya, balle mabibicin halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban kasa zai na ziyara wata kasa, Dubai ko China ko ina, a lissafa da kai. Ina ganin sai ka ji tinkawa kana da take sai ai jibin da nan da za a yi ta. Balle annabi rahama alaihi salatu wasallam ce da babanta zama ka ji babanta. To rawar da ta taka ne ta sa aka yi mata wannan lakabi zatin da takai ne da za a tafiyar annabi rahama alaihi salatu wasallam an shirya guzuri da taskar ruwa, amma babu abin da za a daure jakar guzurin da jakar taskar ruwan. Ba wani zamanin da bai da ya na yawa sun ma ya yawa a yaga ga sunan gaban za abin da za a daure ya buwa ya taska ta ruwa ga ta cika mai za a daure babu. Annabi rahama alaihi salatu wasallam ta babanta tana da majanyi da mata ke daure kunkuru sai za su aiki galibi ko ba shi yake daure kunkuru ba, shi ta kwance ta yaga shi gida biyu aka daure taskar da guzurin da annabi da babanta za su yi tafiya. Sai ka ji jihadin hadda mata ake yi, gudunmawar hadda mata aka yi ta, kuma ita an mahaifiyar jami'i. Wane ne kaka ne in ba gane ba? Wajadtuhu li ummihi, kaka ne ɓangaren uwa. Ka gane ko? Ai kakanni akwai nan kaka wanda ya haifi mahaifiya ko ba haka ba? Akwai kaka wanda ya haifi ɓangaren mahaifi. To bari mu ɗauko kakan Urwa li ummihi wanda ya haifi mahaifiya dai, ka san wai darajar ba karama ba ce, hawa hawa ce. Wane ne kakan shi? Ya ce huwa Abubakar as-Siddiq. In baka san kakan shi ba wanda ya haifi mahaifiya dai ba, to shi ne as-Siddiqul Akbar. Sayyidina Abubakar shi ne kaka ne, shi ne mahaifin mahaifiya dai. Jama'a, daraja gaban daraja ba kai. Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine khalifan annabi rahama alaihi salatu wasallam na farko bayan rasuwa annabi rahama alaihi salatu wasallam, wa sahibuhu fil gari, abokin annabi rahama alaihi salatu wasallam da nazarin alqur'ani. Yanzu don Allah ka kalli mutumin da ke da alqur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ba haka Allah ya faɗa ba? Faqad nasarahu Allah idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. La hawla wala quwwata illa billah. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, haka Allah ke bani. Yace ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, Allah ya gama taimako nai. Yaushe kamar ka tambaya, in akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fidda shi daga garin Makka. Ce to shi kada aka fitar, Allah ce zaniyat naini, suna su biyu, annabi da abokin tafiya ne. Duk duniya wanda suka zo fassara saniyat naini sun ce ne da wa da wa, da Abubakar da Ali. Duk duniya ba ta fassara wannan haka. Da Abubakar da Usman, duk duniya malaman tafsirin duniya, in dai tafsirin ahli sunna ne wal jama'a, suka ce sayyidina Abubakar shine nabiyun annabi rahma a wannan tafiya. Sai su ma fil kun ji kakar tarihi ko? Wajaddatuhu, to ina kaka dai li abihi wanda ta haihi baba ne Az-Zubair, ya ce hiya Safiya bint Abdul Muttalib. Safiya diyar Abdul Muttalib, ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babban annabi rahama, ita ce kaka dai wanda ta haihi baba ne. Jama'a, Allah ya sa mun gane darajar tabi'i, mun gane gidan da ya fito. Allah ya sa mu gane. Dan uwa bawan Allah, kila dai gidanku bai kai gidan nan ba, ni ga tafi mata dai go. Wa khalatuhu, bari mu koma ga inna dai, ka san da Hausa wanda ake ce mai inna ko? Yar uwan mahaifiyarka, ƙauna ta goyarta. To inna dai iya ummul mu'minina Aisha alaiha ridwanullahi. Nana Aisha ita ce inna tai. Ai ina ganin dai yanzu daraja kan ta samu.
Faqad nazala ila qabriha hina dufinat bi nafsihi. Lokacin da Nana Aisha Allah ya mata rasuwa, za a kai ta kabari, ka san ana neman makusanta su sa gawa a cikin kabari. Tabi'in mu Urwa bin Zubair shine ya zo ya sa gawan Nana Aisha a kabarin ta saboda kusanci ne da ita. Wa sawwa alaiha lahadaha bi yadi, shine ya daidaita kabarinta da hannu ne. Afa tazunnu anna ba'da hadha al-hasabi hasaba? Ina masu neman alfahari da darajar gida? Yanzu kana tunanin akwai wani gida da ya wuce ya kai wannan balle ya wuce shi? Wa anna fawqa hadha ash-sharafi sharafa ghayra sharaf al-iman wa izzat al-islam. In dai ana maganar daraja ne, yanzu akwai wata daraja wadda ta cimma wannan balle ta wuce ta? To amma ku kalla ku gani, mai gaba da bayan nan, da dama da hannun nan ne, da hagun nan ne. Aka tambaye shi, kai mi a burin ka na rayuwa? Yace ai ni ba ni da buri irin in zama malami mai koyarwa. Bai yi magana zama pilot ba, bai yi magana zama injiniya ba, bai yi magana zama shugaba, bai yi magana zama kaza ba. Yace ni buri na in zama malami mai koyarwa. Allah ya sa mu gane haka. Ka je wani gida ka ce ma wata hajiya ɗan ta ya zama malami, a ga yadda za ka kulla gaba da ita. Jama'a, ko gare nake da mu dai burin mu yaron gada aka banki Allah ne ya sa ya zama malami. La haula, kai ka ga yadda za ku gaba da hajiya. To me aka mutum da ya zama malami? Tunda dai ba al'adance malami yana da abincin da zai ci ba ma balle ya sutura. Ba shi ne ba. Kuma abin damuwa na ce har gwamnatance kuma haka abin yake. Allah ya nuna mana ranar da ilimi zai dawo da daraja ne a Najeriya. Ai siyasar nan da kuka tana daraja, ba daraja an ka sa mata ba. Inda ba a sa mata daraja ba, ita ma tana daraja. Ba ta yi daraja an ka sa mata. A daidai mata daraja ku gani. Ai kun san daraja ko? To a cire ta a gani. A cire daraja a gani. Allah ya samu dace. Walikai yuhaqqiqa Urwatu umniyatahu, to kun ji dai burin Urwa tun akaba ya faɗa shi Allah ya cika mashi buri ne ya zama malami. To burin ya cika ko bai cika ba shine muke son mu ji. Yace to saboda Urwa buri ne ya cika allati tamannaha ala Allah, wanda ya buranta ga Allah a ɗakin Allah inda Ka'aba al-mu'azzama. Ka san shi fa buri wani lokaci bai maganar matasan mu ko wani ko burin ko manufa ba ya da a rayuwa, ko ba haka ba ne? Wallahi in ka zauna da shi kana gane baya da manufa. Saboda shi wanda zai tashi da safe yana tunanin wa akari cikin su. Ai kun san su ba haka ba. A yi sabko gida ne ya hito a ba su abin da za su musu yi shiriri ta ba shi. To yanzu wannan yana da buri. Da an tashi an haɗu a matsugunin su inda aka buga musu roƙon kwano, abin da za a ce wa an gari ke to mun ga ginda motar wani shi ne. To yanzu wannan yana da buri, yana da manufa. Ina wannan ba shi da manufa wallahi. To har masu manufar ma akan ci karo wani lokaci sai ka isko shi buri ne kaza amma bai ɗauki matakin cimma buri ba, dan burin ba a cin mai a kwance. Jama'a, ko ana cin mai? Ko burin Allah ka bani kuɗi kai, wallahi sai ka tashi sai ake samun kuɗi. Ana samun kuɗi ne banza ne. Umar dan Khattab ya ce masallaci ya wani ya zauna ayi asuba da shi, bai je ko ina ba, aka dawo azhar ya isko shi, la'asar ya isko shi, magariba ya isko shi, isha ya haka nan da sai aka sake dawowa ya isko shi masallaci, ce kai, ya ce shi wa ka ci sheka? Jama'a, ko ba bai kamata a yi wannan magana ba? Shin abinci sai an samu kuɗi ko ba sai an samu kuɗi ba? Ce to an faɗa ma Allah yana ruwan kuɗi ne masallaci. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Wallahi ko wani ka samu ya ɗauki nauyin ka zauna masallaci yana cishe ka, ya ka daraja. Kuma in kuna tashi tsaye ku ga abinda za a kare mutunci ku tashi tsaye. Wallahi kare mutunci ya fi komai daraja. Shi sahabbai waɗannan mutane shi suka ɗauka. Shi abu mafi kololo abin da muka rasa yanzu. Malanta ba a ce ka zauna ba kana ta kallon, kana da lahin, kana ta jin kallon mutane ba su yi ma daidai ba. Jama'a, kuma haka muke ba?
Ka zauna wai kai kana karantar da mutane amma kana kallon visa a baka, sai ka ɗauka ba a yi ma daidai. To wa yace a yi malanta haka? Babu wanda yace a yi malanta haka na a musulunci. Ka yi malanta ka kuma nemi abin da za a kare mutuncin. Babu wanda yace don kana karantar da mutane kuma ka sa musu ido su kama kaya. Babu wanda yace haka ne. Ina sana'a ka? Me sana'a? Abinda muke magana, in kana da buri to ka ɗauki matakin cimma buri. Kana son ka zama hamshakin mai kuɗi ko? To ɗauki matakin wannan cimma kuɗi. Ba a samun kuɗi ga banza. Kana da matakin zama malami, ɗauki matakin zama malami. Ba a zama malami ga banza. An san hanyar da ake zama malami ko? Ba magana ce ta a yi ma rubutu ka sha ko a rubuta hatami ka haɗe ba, duk ba shi ba ne. Innamal ilmu bit ta'allum. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi karatu sai an zo makaranta, neman kuɗi ko sai an je kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ina ne ba wai dole wannan kasuwa da aka gina ba, duk harkar da mutum zai samu kuɗi, ai kasuwa ce jama'a, ko ba kasuwa ba ce? Kasuwa ce. To shi da yake yana da burin zama malami, wani mataki ya ɗauka? In kana da burin zama kaza, wani mataki ka ɗauka? Shi ake magana. Yace saboda ya cimma wannan buri, a kabba ala talabil ilmi wan talaqa lahu, shikenan ya tukufu akan neman ilimi, wan kada lahu, gaba ɗaya sai yanki komi, baya da harka sai neman ilimi. Wa gtanama al-baqiyat al-baqiya min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi neman malamai kuma sai ya ribantu da sauran sahabban manzon Allah da suka rage sallallahu alaihi wasallam. Sauran sahabbai, tunda bayan rasuwar Umar da shekara, Umar yana kan mulki, bayan za a kashe shi da shekara guda aka yi shi, kaga tafiya ta yi tafiya ke. Amma da ya sami sauran sahabban da na rage, sai ya lake masu, ya zauna gurinsu don neman ilimin nan da yake burin ya zama malami. Fata fika ya ummu buyutahu, zan kullum yana gidajensu, kullum yana gidajensu, kullum yana gidajensu. Shi yasa muke nasiha ga masu kuɗi wayanda za su ga gidajensu manyan gidaje ne, su gayyata malami ya zo gidan ya karantar da yaransu. Wallahi akwai kuskure a ciki, akwai kuskure. Ana samun karatun amma akwai kuskure, saboda shi ilimi kullum ana son ya haɗa guda biyu, karatu da tarbiyya. Duk yaron da ake zuwa gidansu a karantar da shi, ko ya samu ilimin, tarbiyya ce tana da naƙasu. Duk yaron da ake zuwa, malami yake zuwa gidansu ya karantar da shi, ko ya samu karatu, tarbiyya ce tana da naƙasu, tana da bambanci da yaron da ake tura a makaranta. To don yaran da su samu biyu, su samu ilimi, su samu tarbiyya, don Allah ka daure ka tura su makaranta tare da yara, ya yi muhimmanci. Ka ji tabi'in mu, shi zuwa yake makaranta, zuwa yake. Yanzu mai wannan daraja in yace wa da zuwa karantar da ni, bai sai zuwa karantar da shi ba, ya isa. Amma shi zuwa yake, ya ummu buyuta wa yusalli khalfahum, kuma yana sallah bayan su, wa yatatabba'u majalisahum, in suna da majalisi, kuma duk majalisin da ya san sahabi kaza yana karatu lokaci kaza da ƙarfe kaza zuwa lokaci kaza, sai ya zo majalisin an yi karatun da shi. Sai a taƙaice, sai da Urwa rawa, ya yi riwaya da manya-manyan sahabban da ya samu da rayuwa, an Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib na daga cikin malaman Urwa. Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin sahabban da na karantar da Urwa. Wa Zaid ibn Thabit yana daga cikin sahabban da na karantar da Urwa. Wa Abi Ayyub al-Ansari. Jama'a, ya samu malamai ko bai samu? Wannan kuma matashi ya ce ka san makarantar da za ka kai yaran ka zuwa ne malaman. Jama'a, haka ne ba haka ba? Wallahi sai me yasa ka san, kar ka damu da me ake koyarwa tukunna, su wane ne malaman. Saboda malami, kamar yadda na faɗa, da ilimi da tarbiyya zai bayar. Idan zai ba da ilimi babu tarbiyya, ko zai ba da ilimi gaba ɗaya ma babu addini, ai akwai matsala jama'a. Akwai malaman da haka ko babu a makarantun da muke kai yaran? Ga ilimi babu tarbiyya, ga ilimi wasu ko addini babu. Kai sai ka lura da wannan, wallahi sai ka lura da wannan.
Har malamai sai an zaɓa. Wa Usama bin Zaid wa Sa'id bin Zaid wa Abi Huraira wa Abdullah ibn Abbas wa Nu'man ibn Bashir, duk waɗannan ana zana su cikin malaman da suka karantar da tabi'in mu Urwa ibn Zubair. Kai da kanka in ka kai ɗanka wata makaranta, in ana lissafin malamansu sai ka ji ana hadda bishop wani. Yanzu kana son a ce da bishop wani cikin malaman ɗanka? Da fadawa ne. Wa akhadha kathiran an khalatihi Aisha Ummul mu'minina. Kuma wannan mala ya ce tun farko tun cikin gida kafin ya hito ga wayannan malamai na waje, sai da ya karatu mai yawa gawa ga ina ce na Aisha, Allah ya kare yarda da ita. Nan kuma ƙalubale ne wajen ne wajen neman mata, ko ba haka, wajen neman ma 'ya'yanka uwa mahaifiya, ƙalubale ne ko ba ƙalubale ba? Ashe yaro kenan tun cikin gida ya kamata su wace ce tare da shi, saboda nan abin zai fara. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kai ka san ko wace ce har tare da kai, to ita ce za ta zama tare da yayanka. Hatta gada ahada fuqaha'il Madina, kai sai da aka waye gari akwai wasu manya-manyan malaman Madina su bakwai, fuqaha al-Madina sab'a alladhina yafza'u ilayhim al-muslimuna fi dinihim, wanda duk matsalar addini da ta taso a birnin Madina, Madina Annabi Rahama alaihi salatu wassalam, wayannan su ne majalisar malamai ta wancan zamani a Madina. Duk matsalar da ta taso ba ta warwarwa ƙarƙashin sha'anin musulunci sai wayannan malaman sun taru. Majalisar koli ta addinin musulunci su bakwai ne a birnin Madina a wancan zamani. To tabi'in Urwa yana ɗaya daga cikinsu. Jama'a, an cimma buri ko ba a cimma shi? To a kwance aka cimma burin ko sai da aka tashi tsaye? Wallahi sai an tashi tsaye, sai an tashi tsaye. Wayannan majalisar malamai ce kolo ta koli a birnin Madina su bakai, duk musulmi in matsala ta taso gare su ake tinkara. Wa yasta'inu bihim alwulatu as-salihuna, kai ko gwamna aka kawo Madina ko shugaban kasa, sai sun durkusa gaban wannan majalisa don neman shawara, don neman shawara. Ala mastar'ahumullahu jalla wa azza min amri al-ibadi wal biladi, saboda abin da aka ba gwamna ai ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya baka kiwon al'ummar jiha, Allah ya baka kiwon kasa, Allah ya baka kiwon mutanen da a cikin ta. In shugaban kasa ne, Allah ya baka kasa baki ɗaya da mutanen da a cikin ta. Ina kai ina cewa ba ruwanka da malamai? Zai yi su dai magabata wallahi ba haka suka yi. Har shugaban kasa wallahi sai ya nemi taimakon wayannan bayan Allah, ballantana gwamnan jiha, saboda al'amarin ba ƙarami ba ne, haƙƙin yana da girma. Ya za a yi ka sauke shi baka samu shawarar irin wayannan bayan Allah ba malamai? Wallahi kuskure ne nisantar da majalisar malamai daga gare ka. Duk mai mulkin da kaga yana cewa malamai su yi nisa ba sha'aninsu ba ne, to ka tausaya mashi, wallahi tausaya mashi. Kuskure ne babba. Su dai shugabanni na gaba kana ji suna neman taimakon irin wa'annan malamai, suna neman shawararsu saboda wannan girman haƙƙi da suke gani gaban su. Min zalika sai ya fara da irin mu'amalar wa'annan bayan Allah da shugabanni. Yace min zalika anna Umar bin Abdul Aziz hina qadima al-madinata waliyan alaiha. Wata rana ana na sai aka yi nadin gwamna. Ka san gwamnonin su nadawa ake yi ko ba haka ba? Zaɓe aka yi ba, demokradiyya aka yi.
Shura ce sai a nada. Sai aka nada Umar ibn Abdul Aziz a matsayin gwamnan birnin Madina, gwamnan jihar Madina. Wane ne shugaban ƙasar da ya nada shi? Min qibalil Walid ibn Abdul Malik. Al-Walid ibn Abdul Malik shine shugaban kasa. Ja'ahu an-nasu fa sallamu alaihi. An kawo gwamna, ai ka san yan kwangila dole a tawo a tare gwamna, ko ba haka ba, da sauran manya-manyan masu neman mukami. Don haka gwamna ya shigo gari, mutane ko tawaga tawaga gidan gwamnati cike, ana zuwa gaisuwa, yan kwangila su zo, masu neman matsayi su zo. Shi ne gwamna na ta kallon ikon Allah. Falamma sallar zuhura, lokacin da aka yi sallar azhar, da'a ku kalla bai ga malamai ba, hankali ne ya tashi. Jama'a kila ku gane wannan. Ja'ahu an-nasu fa sallamu alaihi, mutane ke ta tururuwa, mutane ke ta tururuwa gidan gwamna. Sabon gwamna ya sauka gari yau, an cika gidan ana ta gaida gwamna. Har sallah azhar ta yi bai ga malamai ba. Ana sallame sallah hankali ne ya tashi, shi da kai ne da'a asharata min fuqaha'il Madina wa ala ra'sihim Urwa ibn Zubair. Yace ina malamai, ban ga malamai ba. Aka ce ai su wannan ba sha'anin su ba ne, sai dai in an neme su. Shi da kai ne da ahu ya kira su, majalisar koli ta malamai, ba mun faɗi ta faɗa su, ya kira su su bakwai ɗin nan, gwamna ya sa a kira su. Ko da suka zo, wanda a shugaban majalisar shine Urwa ibn Zubair, ta ga yadda muke littafi. Yanzu malamai na wulakantuwa jama'a, wallahi babban kuskure ne in dai don matsayi za ka wulaƙanta malamai, akwai gyara. Su kuma malaman ba za mu gushe ba muna musu nasiha, ko ba haka? Wataƙila akwai abin da ya jawo haka, to su ma su waiga su gyara, ko ba haka? Yanzu dai gashi gwamna sabuwa ya shigo gari, duk ƙasa ta fashe an zo ana gai da gwamna, amma ba a ga malamai ba. Wannan yana daga cikin abin da zai ja ma malaman kima, ko ba yana daga ciki? Ina dalili ka zauna awa 2 3 kana jiran wane ya fito kana malami? Wannan ka zubar da girman malami da kimarta. Kai kamata ya a neme ka, to ya za a neme ka, ka zubar da girman da zai sa a neme ka. Allah ya sa mu gyara. Yanzu dai kun ji alaka gwamna kowa ya gani, amma bai ga malamai ba. Ni da kai ne yasa aka nemo su, ashe neman su ake yi in ba a gani, saboda rashin su hadari na. Falamma saru indahu, yanzu ga malaman nan sun zo, rahaba bihim, dole saboda ba su kawo kansu ba, kai kan nemo su jama'a, dole kai maraba da su, ko ba dole ba? Wa akrama majalisahum, ya girmama majalisinsu, manyan kujeri aka ba su. Thumma hamidallah, sannan ya gode ma Allah jalla wa azza wa asna alaihi, yayi yabo gare shi bima huwa ahluhu, ga abin da ya cancanta. Thumma qala, sannan ya ce inni da'awtukum li amri, ku saurara ku ji, na zo garin nan tun jiya, ga shi an yi sallah azhar ban ga kowa cikin ku. To na san ku wannan tafiyar ba ta yi wa ba da ku, wallahi ba ta yi, ba ta yi wa ba da ku ba. Jama'a ina ya kira su? Gidan gwamnati ce ba ta yi wa ba da ku ba. Don haka na kira ku li amrin tuhjaruna alaihi, na kira ku ga wani al'amari da za ku shigo, amma ba don mu ba ku duniya ba. Tuhjaruna alaihi, don ku samu ladan da ke ciki, don ku samu me? Ladan da ke ciki, ba don ku samu duniya ba. Wa takunu li fihi a'wanan 'ala al-haq, ina son ku zama man mataimaka akan gaskiya. Ina son ku zama man mataimaka akan me? Akan gaskiya.
Yanzu kana tunanin ɗan kwangilar da yake so a bashi kwangila ya samu zai faɗa ma mai mulki gaskiya? Kana tunanin mai nema a bashi mukami zai faɗa ma mai mulki gaskiya? Yace to ku yasa shi haka yasa na gayyato ku duk da ga huskokin da na zo ba ni zaton in samu haka gare su. Duk waɗannan siyasa ko mai mulki da kina tunanin wa'anda an zagaye da su wai su taimaka mai akan gaskiya, wallahi yana akan kuskure, yana akan kuskure. Ba su ba za su iya ba, saboda su suna kallon me zai faranta maki rai, saboda shi ma ya faranta musu. Yace to na kira ku ne zuwa ga ku taimake ni akan gaskiya. Fa ana la uridu an aqda amra illa bi ra'ayikum. Yanzu ma ina ba ku tabbaci ba zan zartar da komai ba a gwamnatance, wallahi sai na kawo muku hukunci yayi. Jama'a an zauna lahiya ko ba zauna? Sun zauna lahiya ko ba zauna lahiya ba? Da su da shugabannin su yake ban zartar da komai wallahi a wannan kujera da nake. Ba haka ake cewa ba, shi an mai zartarwa mai ya ake cewa mai gashi na dai abin da ake cewa da mai wata zartarwa ko wallahi yanki kai ne zai ne idan bai da an bai hatara ba tsakani da Allah. Ai wannan nan bala'i ce. Yace to ni an da wukar ko? Yace to wallahi ban yanka komai sai na kawo hukunci nan daidai na yanka. Gwamnan jiha ne aka kawo sabuwar jihar malamai yake gaya musu haka. Kuma wallahi da haka suka yi nasara suka zauna lafiya. Yace ku gaba ɗaya haka a majalisar ku, aw bi ra'ayi man hadara minkum, ko kuma idan al'amari ya taso in na kira ku gaba ɗaya aka samu lalura ta hana wani ya zo, to wayanda na zo ra'ayinsu za mu aiki da su. Yanzu wannan yana gwada ma gwamnatin ba ta gudanar da komai sai da majalisar malamai ta jiha Madina fa ake magana. Ya ce fa in ra'aytum ahadan yata'adda ala ahadin, da haka ku an tare da jama'a, ku jama'a suke kusa gare ku, in kuka ga wani yayi ta'addanci ga wani, aw balagakum an amilin li mazlamatin, ko kuma wani ma'aikaci na tun daga kwamishinoni har daraktoci har ma su ba da shawara, in kun kaji daga cikin su wai don yana ma'aikacin gwamna, gwamna ya naɗa shi yayi zalunci, kun ka samu labari, fa as'alukum billahi an tublighuni zalika, ina hada ku da Allah ku kawo man labari, ku ga abin da za a yi. Da Allah nake hada. Jama'a wallahi da ana haka ana zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya? Ka kalla irin yadda ake ta kai kara ga irin malaman. Ai malaman mu sun yi kusa ga jama'a. Yadda ake ta kai musu kara ga abubuwa ba, mutanen ƙauye su zo da matsalar su, Allah shiga da malam, ka ji halin da ake ciki, ka ji yadda abin ya faru, ka ji yadda abin ya faru. Gwamna yana samun wannan labari saboda Allah. Makusanta ne ma da ya ba wannan yana ɓangaren na tsaron suna kai mai irin wannan labari, ba za su kai mai ba saboda kai mai shi suna ganin kasa wasu ne za su sa in kila a cire su. Amma malaman mu, mayan malaman mu daga ƙauyuka ana tasowa ana ba su labarin halin da ake ciki, amma ba su da hanyar da za su kai mu shugaban ƙasa labari, ba su da hanyar da za su kai mu gwamna labari. Don Allah yanzu gwamnan nan na Madina bai kamata a yi koyi da shi ba. Kira malaman nan ka ce don Allah duk abin da kuka jiya a sa rana kai ko ga wata ne a sa rana guda ku zo in zauna ku bani labarin abin da ke faruwa. Ka gani in ba a samu canji. Ka gani in ba a samu canji. Ya ce fa in ra'aytum ad fa da'a lahu Urwa bin Zubair bi khairin. Shugaban majalisar malaman da suka ji haka, yanzu jama'a akwai wani abu da za su kara? Ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta farko ya gina ta akan a zo a yi don Allah, ko ba haka ba? Lada za a samu. To matsalar da za a fara samu da yanzu kenan, yanzu gwamna ya kira malamai ya ce to ku zo mu yi don Allah, ka gani yanzu gungunan inda zai fara. Wannan ai harkar banza ce. Ta taron ma da muka je ba wanda ya ta zo da ko zuci daga malaman ma ana iya samun wannan matsala ko ba a iya samu? Za a iya samu. Ce to magana ce ta a yi don Allah. Ruwa ya ji su abin da suke nema ya samu, dama don Allah ake nema. Fa da alahu ruwa ya ce a yi salati mai ba gwamnan ma'aikaci. Ka ji hali mai kyau. To amma malamai da gwamnan malamai da shugaban kasa an tashi baran-baran ana kusan la'anta juna, yaushe kasa za ta zauna lafiya?
Fada'a Urwa ya yi salati, aka yi salati. Urwa shi a shugaban majalisar malaman ta koli ya yi mai addu'a da alkhairi, wa rajalahu min Allah sadada wa rashada. Yace gwamna, wannan da ka ɗauko, wallahi muna yi ma fatan gamawa lafiya, muna yi ma fatan gamawa lafiya. Wannan hanya da ka ɗauko ta yi ke. Ina ganin nan ya kamata mu aji. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Sannan na biyu, ina ba da shawara ga malam kuma ya malam ya kira al'umma mu sani cewa waɗannan mutane da ke da aƙida ta ɗin manzo Allah ya yi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Manufa ɗaya ce, shi ne ya za a yi su kawo mulki na jihadi a Najeriya.
Na'am.
Wanda wannan manufar na mulki su kafa aƙida irin ta ba ta dole ba.
Na'am.
Domin ni na magana malam kamar shekara 40 da suka wuce.
Na'am.
Na zama sakatare na kwamitin limani kin sahabban mutum.
Allahu akbar.
Kuma a tashi. Duk juma'a da su mu koma ranar Litinin.
Na'am.
Muke zuwa da kushi. Muna miƙa Asabar da Lahadi muna tsare-tsare. Sai da za a yi a cin mutum.
Na'am.
Na cikin waɗannan tsare-tsaren muke a wannan lokacin kafin mu gano ba zai wace mu shi.
Na'am.
Malam, daga cikin tsare-tsaren mun ce mu ga duk wanda shekara kada mu mai hankali gare shi.
Ban taƙaice ma bayani ba. Abubuwa guda biyu ka ambata ko? Ya ce abu na farko, masu wannan bakar aƙida ta ƙin sahabban Annabi rahama alaihi salatu wassalam, wace hanya ya kamata a taka musu birki? Na biyu kuma ya ce kamata ya yi a wayar da kan jama'a akan mugunyar manufarsu, burin da suke so su cimma daga ƙarshe. Ina jin haka ne. To, ɓangare na farko da zai shi zai yi magana da shi, amma ɓangare na biyu na zaɓi in baka wata dama a wani lokaci, saboda irin experience da yake da na zama kusan shekaru 40 da na wuce yake magana. Shi babba ne a cikin wannan mugunyar tafiyar, Allah ya samar da shi. Ashe akwai buƙatar wajen wayar da kan jama'a bisa ga manufar wannan mugunyar tafiyar, a ba shi dama don ya wayar da kan jama'a, saboda ya fi kowa sanin abin da ke ciki. Ina ganin kamata ya wannan masallaci ya shirya wani zama ko da na minti 30 ne, tunda muna da masu ɗauka, sai malam ya zo ya yi wannan gabatarwa, al'umma za su amfana ƙwarai da gaske bisa ga abin da kai ga ne da yau ne ba labari aka baka ba, ciki da kai aka yi. Na zaɓi ka saba mu wannan lokaci ka zo ka zauna a yi wannan. Na'am. Na'am.
Bani da ina da ai na kawo danga dole da zaune da kai.
Eh. Na'am.
Na shigo cikin na yi awa 10.
Eh. To ni shi yasa ai na ga za ka shiga ne ka kai ganga, shi yasa ni gaban sa ka kai ganga, sannan kai mu baka lokaci ka faro tun daga farko har ganga.
Ina bayani.
Eh, kai haƙuri da Allah ka ba mu wannan dama, saboda waƙa ga baki mai ita. Shekara 40 bayan da wuce, jama'a, ba ƙaramin abu ba ne. Mutumin da yake tare da su Jama'a, a ba shi dama ya faɗa ma jama'a abin da suke shiryawa. Ai sun tafi ake shiryawa. Ya fi komai muhimmanci. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Akwai, eh, gaskiya ne. Eh, ba insha Allah magana ka tana da muhimmanci. Na'am. Kwarai. Wannan gaskiya ne, ya ce akwai rayuwa akwai mutuwa. To na yadda, bari in baka minti 10 ka tsaya kan mimbarin nan. Allah, akwai rayuwa akwai mutuwa. Bismillah da Allah. Minti 10 da Allah. A minti 10. A taimaka zo. Ai akwai rayuwa akwai mutuwa. Don Allah ya haƙuri ka taimaka mana. Don girman Allah ya haƙuri. Akwai rayuwa akwai mutuwa. Ka kai ga a kai ga ya
Shawara tun da littafin bai kawo da kan duk abin da za a gina ya shigo da wani sabon abu ya gano wannan masallaci
eh eh shi ne ke eh
Ai a bari aka ji tun da wannan littafi ake yi sai jawo wannan bayani.
Eh.
Malam a ba shi lokaci shirya, ba a zuwa a yi abu da kai.
Na.
Shi kilan yana da
To yayi.